Masoyan Zainab mai agogo kuna ina.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ƙungiyar Asiri, wallafar Halimatu Sadiya Muhammad Lima. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Zainaba ta ɗauro alwala tare da yin nafila akan Allah ya bata nasara akan abin da ta sa gaba. Idan auren da mijinta zai yi shine mafi alkhairi, to Allah ya bashi sa'a. A ɓangaren Muhammad kuwa, hankalinsa kwance, kodar bai ji a jikinsa ba, ya kwanta a kan kujera tare da buɗe wayarsa suka ci gaba da chat da Maya. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Washe gari tun da safe Zainabu ta haɗa ƙaramin akwati da kayanta daidai wanda za ta yi amfani da su. Sai kuma handbag da littattafanta ke ciki, ta nufi ɗakin da Safiya kenan. Ita ma ta gama shirya kayanta suka fito. Yana kwance a falo yana sharar bacci suka wuce shi har harabar gidan. Zainabu ta ce, "Malam Adamu, fita zuwa ƙasan layi ka samo mana mai napep." A hanzarce ya fito daga ɗan ɗakinsa. "Barka da asuba Hajiya. Tafiya ce ta tashi?" Bata amsa masa ba, suka nemi wuri a kan benci suka zauna. Ya fice daga gidan. Ta kalli Safiya, gashi ko breakfast bata yi ba. Dariya ta yi, "Ba komai yaya Zainaba, zan samu abin da zan ci a tasha. Ke dai ki kula da kanki sosai don Allah. Yauwa, bari ma na kira mama ko kayan sun isa. Gashi kin ga sai a faɗa mata kina hanya." Tana kira ta shiga. Mama ta yi sallama da cewa, "Kun tashi lafiya?" "Alhamdulillah mama, ya kuka tashi, ya ƙarfin jikinki?" Ta ce, "Alhamdulillah, jiki ya warware sosai. Magungunan da mijinki ya aiko satin can suna da kyau sosai wallahi. Yanzu ko nauyin jikina ma ba na ji. Sai ga kaya jiya wuraren ƙarfe 11 na dare mota ta iso. Har mun gaji da jira mu da su Basiru mun rufe gida. Sai kuma ga waya wai sun iso cikin gari, ba su gane adireshin ba. Sun dai sauke kayan saboda dare yayi sosai, shi yasa ba mu kira ku ba." Zainabu ta ce, "Amma kam sun sha hanya. Ina ga bas tashi da wuri ba ne. Ita ma Safiyar gata nan zan kai ta wurin shiga mota, yau za ta dawo." Ta ce, "Ah, ba sai gobe kuka ce ba? Ina mijin naki? Ki yi masa godiya kafin mu kira." Kallon Safiya ta yi, ta yi kewarki ne sosai da yawa, gashi ke kaɗai ce. Shi kuma yana bacci, idan ya tashi zan sanar da shi. Mama ta ce, "Ka ji min yarinya, wai ta yi kewata, wacce take murna za ta bar ni? Na manta kuwa ban faɗa muku ba. Ai su Basiru, Sakina da kuma Maimuna yaran gwaggonku duk sun zo, muna tare da su saboda shirye-shirye kafin gwaggwannin naku su iso." Safiya ta yi magana da kyawar a handsfree take, ta ce, "Allah sarki Sakina ta abokiyar faɗa. Ina gaishe su mama, sai na dawo. Ki gaida min da babana." Suka yi sallama. Mai gadi ya ɗan ɓata musu lokaci saboda safiya ce sosai, ba lallai ne ya samu abin hawa a cikin layin ba, sai dai idan ya kawo mutane ne. Ya dawo tare da wanda aka samu na aka loda akwatuna suka nufi tasha. Ko da suka je iya mutane uku ne a cikin motar, saura uku. Zainaba ta biya mata kuɗin gaba na mutane biyu don ta samu sakewa. Ta ce, "Na gode yaya da hidima. Allah ya cika miki burinki na alkhairi, ya kawo ƙarshen wannan tashin hankali." Idanuwanta suka kawo ruwa. Girgiza mata kai ta yi alamar kada ta yi kuka, ai yi wa kai ne. Ta ce, "Ni ma na gode da addu'ar ki gare ni, kuma ki kula da kanki tare da iyayenmu kafin na zo." Gefe inda ake soya kosai da dankali Safiya ta je ta siyi wanda zai ishe ta, ta sayarwa. Suna ɗan hira sama-sama tana ci. A wurin wani shago suke zaune har motar ta cika, sannan suka rabu cike da kewar juna. Tana tsaye har motar ta tashi, sannan ta nemi abin hawa ta nufi gidan Hajiya. Ta isa gidan shiru, ba kowa ya tashi daga bacci ba. Ta nufi ɓangaren Hajiya, shi ma shiru. Mai aiki ke ta share-share, suka gaisa, ta sanar da ita Hajiya tana ɗakinta. Da sallama ta shiga, Hajiya na tsaye jikin wardrobe tana shirya kaya, da alama an goge ne. Ta ce, "Ina kwana Hajiya?" "A'a Zainaba, ke ce da safen nan? Ina mijin naki? Ko tare kuke? Dan jiya ya ce min zai je Lagos yau." Kukan da take ƙoƙarin haɗiyewa ne ya kubce mata sosai. "Subhanallah, menene haka Zainaba? Ko wani abin ne ya faru?" Ta fara ƙoƙarin ɗaga ta daga tsugunan da ta yi domin gaishe ta, ta ce, "Zainaba, ki faɗa min damuwarki domin ba ki da uwar da ta fi na garin nan. Kada ki duba ni ce mahaifiyarsa. Idan ɓata miki yayi ba zan ƙyale shi ba." Cikin shashshekar kuka ta ce, "Hajiya, saki na yayi." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saki kuma? Ni Aminatu na shiga uku. Me yayi zafi haka? Zainabu dai kuka ta ci gaba da yi domin bata san ta inda za ta fara mata bayani ba. Hajiya ta sauke ajiyar zuciya ranta a ɓace. "Ke shiru, zai shigo ya same ni domin na lura ba shi da lissafi, kuma dan Allah maganar nan ta tsaya a tsakaninmu. Kada ki faɗa wa kowa. Kin san zaman kishintaka akwai munafunci. Kowa jiran iris yake yi naka ya aikata wani abu ya samu damar yi maka dariya da gori. Ina yar uwar taki?" Ta ce, "Na kai ta tasha ta wuce gida domin a gabanta aka yi komai, amma na roƙe ta kada ta faɗa wa iyayenmu." Ta ce, "Allah ya miki albarka Zainab, domin samun mace mai haƙurinki a wannan lokaci wallahi da wuya. Ki kwantar da hankalinki, idan har laifinsa ne sai na ƙwatar miki haƙƙinki.
Ina zuwa. Falo ta fito, nan ta ci karo da akwatin Zainaba. Ta ce da mai aiki ta kai mata ciki. Da kanta ta haɗa mata shayi mai kauri da bread ta kawo mata. Ta ce, "Sha wannan kafin a gama haɗa abin karin. Ina nan zai shigo ya same ni ai." Da ƙyar Zainabu ta iya shan rabi sannan bacci ya kwashe ta, domin a daren jiya ba ta yi wani baccin kirki ba. A ɓangaren Muhammad kuwa, yana tashi daga bacci ya ga gidan wayan, wanda dama ya san za a yi haka duba da abin da ya faru a daren jiya, wanda dama haka yake so. Cikin kwanakin nan yana jin wani irin tsanar Zainaba mara misaltuwa. Kawai haƙuri yake yi da ita saboda ‘yar uwarta, gashi nan ta jawa kanta. Da kansa ya haɗa breakfast daidai wanda zai iya cinyewa. Ya gama ya shiga wanka. Tsab ya shirya sannan ya fito. Mai gadi ya gaishe shi, ya ciro kuɗi ya bashi. "Wannan ka rinka sayan abinci, ni zan yi tafiya yau, ina ga sai jibi zan dawo. Ita ma matar gidan ta yi tafiya, saboda haka ka kula sosai da gidan nan. Banda barin gate a buɗe, idan zaka fita ka tabbatar ka saka padlock ta waje da kuma duka ƙofofin." Cike da girmamawa ya karɓi kuɗin ya ce, "Godiya nake mai gida, za a kula, Allah ya tsare, Allah ya kai ka lafiya." Yana fita daga gidan ya ɗauki hanyar inda suke aikin kwangila, daman kamfanin su zai nufa ya ajiye motarsa domin a jirgi zai tafi Lagos. Bai dami ya biya gidansu ba domin ya yi sallama da su tun jiya da daddare akan cewa zai tafi Lagos. Tunda ya isa yake waya da Maya, tana ƙara rikita masa zuciya domin shi kawai take jira ya zo burinta ya gama cika. Sai da ya gama abin da zai yi tsaf sannan direban kamfanin su ya kai shi filin jirgi, ya yi sallama da ita akan gashi zai shiga jirgi, nan da mintuna 40 za ta gan shi, sai ta tanadar masa da daɗin kalamai masu narkar da zuciya. Hajiya na zaune jiran ya shigo gidan amma shiru har rana ta fara yi. Gashi ta yi neman layinsa ana maimaita mata a kashe yake. Bangaren abbansa ta nufa don ta san ko ya shigo bai ƙara wurinta ba ne. Sallama ta yi tare da neman wuri ta zauna. Hajiya Suwaiba na ɓangaren tana shafa masa maganin ciwon ƙafa. Suka gaisa gaba ɗaya cikin girmamawa. "Ina fata lafiya dai, na garan ki a ɓace." Kallon Hajiya Suwaiba ta yi wacce ta kasa kunne ta ji me ke faruwa. Ta ce, "Bar na tafi har ku kammala zan dawo. Dama magana ce nake so mu." Hajiya Suwaiba ta miƙe ta ce, "Ai haka kuwa, ai na kammala ma, bar na ba ku wuri Hajiya." Sumi sumi ta fice kamar mai gaskiya. Hajiya na binta da ido har ta bar falon. Can kamar an ce ta ɗaga idanu sai ta hango inuwar ta jikin window tana laɓe. Tashi ta yi a hankali ta janyo windon har sai da ya bugu da goshin Suwaiba ta rufe tare da gyara labule. "Menene na rufe window da rana tsaka? Kina so mata na su zargi wani abu kenan?" Dariya ta yi sosai ta ce, "Alhaji kenan. Wallahi daɗi na da kai tsoron tsiya kamar ba tsohon ɗan sanda ba. Yo ina gulma da munafurci zai bar matanka su gane gaskiya. Ta tsaya a window ne za ta ji abin da muke yi." Shi ma maganar dariya ya bashi. "Alhaji, ƙarar ɗanka Muhammad na kawo maka domin ya yi abin da ya so samun zuciya. Ka san tun da safe Zainaba ke gidan nan wai ya sake ta?" Ya ce, "Amma kin bincike dalilin sakin?" Ya katse ta. "Alhaji, ta yaya zan gane mai gaskiya tunda ya ki shigowa yau kuma wayarsa ba ta shiga?" "Ki kwantar da hankalinki tunda Allah ya sa tana wurinki, kada ki bari iyayenta su sani. Sannan jiya ya ce min Lagos zai tafi. Ina ga tafiyar ta yiwu ne. Idan Allah ya dawo da shi sai mu ji dalilin yin sakin nasa ko?" Sai ta ji hankalinta ya kwanta ta ce, "Allah ya dawo da shi lafiya." Ko da ta koma, Zainaba ta tashi daga bacci, ta faɗa mata yadda suka yi da abbansa tare da kwantar mata da hankali har ta samu ta ci abinci. Lafiya lau jirgin su Muhammad ya isa Lagos. Ta faɗa masa address ɗinsu, ya samu taxi wanda zai kai shi har gidan. Yana tsaye a ƙofar gidan ya kira ta a waya, ta ce ya shigo kawai an san da zuwansa domin ta yi wa mominsu bayani kuma ta nuna mata mafi alkhairi dama suke so. Buga gate yayi aka buɗe masa katafaren gidan domin daɗin su na da abin hannu sosai. Tana tsaye a balcony sanye da kayan nan da ta yi wankan magani da su. Daman sababbi ne kuma ɗinkin ya karɓi jikinta, sai kamshin turaren magani take yi. Idanu ya sha kwalli da makeup a fuska. Ya nufo ta riƙe da briefcase wanda kayan sawansa ke ciki. Nan take ya ji wani irin faduwar gaba kamar ana rura wutar santa a zuciyarsa, har saurayi yake ya isa gare ta. Yana karasawa ya je briefcase ɗin nasa ya buɗe hannayensa alamar ta zo. Babu musu cikin tafiyar jan aji ta faɗa jikinsa, ya mai da hannu ya rufe tare da sauƙi ajiyar zuciya. Sannan ya sumbace ta goshi ya ce, "I miss you so much, love." Ta dago tare da kashe masa ido ta ce, "Miss you too. Mu isa daga ciki ka ci abinci sai ku gaisa da mommy kafin daddy ya shigo." A wani kayataccen falo aka shirya masa abinci kala-kala da lemuka. Ta zuba masa tana zaune a gefe, shi yana ci suna kallon juna cikin kulawa. Har ya kammala cin abincin ta yi masa jagora zuwa falon cikin gida. Mommy na zaune cikin ado sosai, ya zube a ƙasa ya ce, "Ina kwana Hajiya, na same ku lafiya?" Cike da yabawa da shi ta amsa, "Ka zauna saman kujera mana, ai nan gida ne, kai da Shafi'u babu bambanci. Ya aka baro su Hajiya da mai ɗakin ka?" Cikin jin kunya ya ce, "Duka suna gaishe ku sosai." Wurin ya ɗauki shiru sai ta katse shirin da cewa, Maya ta zo min da maganar ka kuma na yi farin ciki da haka, amma kuma abin ya zo a ƙurarren lokaci. An ba wannan yaron ita, gashi matarka ina ganin kamar za ta ga an ci amanar ta ne. Gyara zama yayi da kyau domin an zo inda yake jira. Hajiya, wannan ai ba matsala ba ne domin ba a riga an karɓi sadakinsa ba, ballantana a kai ga ɗaura aure. Ana iya ba su haƙuri idan ma ana tunanin yayi wata hidima ne da ita, ko nawa ne ya kashe a shirye nake da zan biya, sai a ɗaura auren da ni a yanda aka aje wata ɗaya mai zuwa kenan. Ita kuma matata mun samu saɓani har ta nemi saki da kanta. Allah ya kawo sanadin rabuwar mu. Yanzu haka tana can gidansu ma za su zo kwashe kaya. Wani farin ciki ne ya bayyana a fuskar Maya domin dama haka take buƙata kuma gashi an samu. Za ta zauna ita kaɗai a gidan Muhammad su mori juna babu wani shamaki. Ta ce Allah sarki, yanzu dai idan daɗin su ya dawo zan masa bayani. Kaga yanda muka yanke sai a sanar maka tunda kana nan har gobe. Kawai idan ka koma ka turo iyayenka. Godiya yayi sosai. Hajiya ta tashi ta ba su wuri. Hira sosai na soyayya suke yi tana cikin jikinsa. Sannan ta karɓi motar momin sa wurin direba suka fita zaga gari. Sun je wurare da dama na shaƙatawa. Daga nan suka nufi katafaren wurin yin siyayya. Muhammad ya buɗe bakin aljihu aka fara sayayya har da na banza, wanda dama abin da ma yake so kenan. Akalla shi ma kansa bai san yawan kuɗin da ya kashe ba. Suka nufi wani hotel mai kyau da tsada, ya kama ɗaki ɗaya suka shiga, nan yayi wanka suka sha soyayyarsu, amma dai yayi ƙoƙarin kare kansa ba su aikata zina ba. Nan suka sake yin wanka da cin abinci suka fita wani park mai kyau, nan suka zauna har yamma sannan suka nufa gida domin ta tabbatar dadinta ya dawo a lokacin. Yana zaune a ƙasa bayan sun gaisa daɗi ya ce Muhammad, Hajiya ta faɗa min buƙatar ka kuma na yi farin ciki sosai domin ko ba komai zumunci zai ƙara ƙarfafa tsakaninmu da Alhaji Barau. Ka kwantar da hankalinka, na baka Maya halak malak, idan ka koma ka turo magabatanka a yi maganar aure. Shi wannan yaro dama bai cika min ido ba, kawai dan ta nace ne, amma zan yi handling ɗin komai da iyayensa. Allah ya sanya muku albarka. Amir na shagon abokinsa aka kawo masa labarin an ga Maya a Green Park da wani saurayi wanda da alama kamar soyayya suke yi. Hankalinsa a tashe ya nufi gidan su Maya har ciki ya shiga domin dai ba bako ba ne. Yana shiga falon gidan ya gansu zaune suna hira. Sallama yayi tare da miƙa wa Muhammad hannu. Barka dai malam. Suna na Amir wanda zai auri Maya. Sama da ƙasa ya kalli yaron domin har ya raina jin Maya. Hannu ya miƙa masa, sannan Amir, ni suna na Muhammad wanda aka bawa Maya halak malak, lokacin aure kawai muke jira. Cikin tashin hankali ya kalle ta. Gaskiya yake faɗa ko zolaya ta yake yi? Tsaki ta ja, matsala ta da ba ƙauye kenan rashin fahimta. Kaga yayi kama da abokin wasan ka ne da zai maka wasa? Idan bacci kake yi yanzu ka farka domin ni ba sa'ar auren ka bace. Tun wuri gwara ka sanarwa iyayenka su rubuto dukkan abin da suka kashe a biya su domin maganar aure ni da kai babu ita. Zubewa yayi a ƙasa tare da riƙe ƙafafunta a tausashe. Kada ki yi min haka Maya, ba zan iya rayuwa babu ke ba. Don Allah ki taimaka min, kada ki rabu da ni. Ki duba shekarun da muka kwashe a tare. Kada ki juya min baya akan wani banza. Dago shi ta ya miƙe ta wanka masa mari mai lafiya. Dafe wurin yayi. Ni kika mara akan wannan tsohon? Tana huci ta ce har abin da ya fi mari zan maka muddin baka saita kalamanka ba. Kuma aure ne ba zan yi da kai ba. Matsiyaci kawai, ka fice mana daga gida. Shikenan zan fita daga rayuwarki amma ba dan na so ba. Sai dai zan nuna miki ni din dan zamani ne. Yana kaiwa nan ya fice a zafafe. Na suka ci gaba da hirarsu har dare ya raba suka yi sallama da kyar ya wuce masaukinsa. Sai da ta yi shirin bacci ta janyo wayarta da niyyar kiran Jamila sai ta ga sako daga Amir kamar haka. Ki duba WhatsApp ɗinki na turo miki sako wanda na san duk wanda ya gani sai ya yitar da mugun abin da kika aikata, har wanda zaki aura sai na tura masa domin tabbatar da an fasa auren nan. Ke duk wani da ke ganin mutuncinki sai na tura masa tunda kika zaɓi wulaƙanta ni. Shikenan na bar ki har abada sai ki yi auren in gani Maya amaryar Muhammad. Jiki na rawa ta buɗe data tare da nemo lambar Amir ta buɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta furta tare da rintse idanuwanta. Shi ko Muhammad bayan sun rabu da Maya ne hankalinsa ya dawo jikinsa ya fara tunanin gida. Miss calls ne Birjik tun daga kan na Hajiya, Shafi'u har da abbansu duk ya gani. Abbansu ya fara kira, barka da dare abba, ya ƙarfin jiki? Ya ce alhamdulillah, lafiya kuwa ka kama hanya baka kira kowa ba, sannan an kira ka baka ɗagawa, hankalin kowa ya tashi. Dan sosa kai yayi ya ce da sauƙi abba.
Yanayin aikin da muka samu ne ya sa wayata na masauki, sai da na shigo na duba. Abba ya ce, "To shikenan, sai ka kira hajiyarku, hankalinta a tashe yake, duk ta damu." "Insha Allah zan kira yanzun nan, mu kwana lafiya Abba." Layin hajiyarsu ya kira, har ya katse bata ɗaga ba. Ya san bacci ta yi, sai ya nemi Shafi'u. "Ina ka shige ne, babu sallama bare waya?" Gyaran murya yayi yanda zai zuba ƙarya da kyau. "Aikin gaggawa ne ya kawo mu Lagos, har ma na biya gida wurin Sumaya mun gaisa." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Ka kyauta kuwa, ai da ka faɗa na san Ramatu ba za ta rasa sako ba. Kada ka damu yaya, na yi abin da ya kamata. Idan na dawo dai za mu tattauna insha Allah." Shafi'u ya ce, "Allah ya nufa, mu kwana lafiya." Maya kuwa ta buɗe data ta ga saƙon da Amir ya aiko. Voice note ne da kuma video. Ta fara buɗe video, nan take ta rantse idanuwanta domin ba zai kalli ba. Shi ma voice note ɗin bata iya sauraron sa ba har ƙarshe. Layin Amir ta shiga nema amma bai ɗaga ba, har ta gaji ta koma kan chat, yana online, sai ta tura sako kamar haka. "Amir, me yasa zaka yi min haka? Kai musulmi ne fa, kuma kana da ƙanne mata. Wallahi idan ka wulaƙanta ni, su ma sai an musu yanda ka yi min. Saboda na ce ba zan aure ka ba shine zaka yi min haka? Na rantse da Allah sai hukuma ta shiga tsakaninmu, domin ai ka san daɗi ko wane ne a garin nan ko? Allah ya baka sa'a, kada ka fasa. Matsiyaci kawai, jahili. Na gode wa Allah da ya raba ni da kai." Tana gama turawa ta fashe da kuka, domin dai ita ce a cikin wannan bidiyo tsirara. Sun gama shaɗancin su kenan da shi a wani hotel. Tana ƙoƙarin saka kaya yayi mata wannan bidiyo. Bata manta ba a lokacin ta dinga yi masa magiya akan ya daina yin bidiyon, amma ya ce da ya gama zai goge nan take. Audio ɗin kuma tabbas muryar ta ne, ta san lokacin da suke shaɗana su ne yayi wannan recording ɗin. Yadda take sumbatu na fitar hankali. Nan ta ce, "Na shiga uku na, idan wannan bidiyo ya fita ai kashe ni daɗi zai yi, kila ma Moha ya fasa aure na, yaya zan yi da kunya idan ya yada a duniyar nan?" Alamar dariya ya tura mata, sannan ya ce, "Ai ke ce babbar jahila watsatsiya da kika aminta na aikata zina da ke. Babu abin da za a yi wa kannaina saboda ke ce kika ja ra'ayina har na aminta muka aikata wannan abu. Kamar na san rana irin wannan za ta zo, shi yasa na aje komai, kuma na rantse da Allah idan kika sake wani ya ji labarin nan sai na yaɗa wannan abun, domin ina da irinsu kala-kala har kusan 10. Idan takamar ki rashin kunya to na fiki wawuyar banza kawai." Alama ta gani ya saka status, ai kuwa tana buɗewa bidiyon ne ya ɗora a status ɗinsa. Da sauri ta kira lambar Jamila. "Hello Jamsi, akwai matsala babba wallahi." Cikin muryar bacci ta ce, "Me ke faruwa? Ko daɗi bai aminta da Muhammad ba ne?" "Ba wannan ba ne Jamila, ban da matsala da Muhammad. Iyayensa ma za su zo da ya koma. Kin gane? Amir ne." Nan ta kwashe komai ta faɗa mata. Jamila ta ce, "Kai Maya, ta yaya zaki zama so cheap haka? Menene ya shiga kanki lokacin da kika aikata wannan abin da wannan ƙazamin yaron?" Kuka ta fashe da shi, "Kaddara ce aminiyata da kuma soyayya da ta rufe min idanu a lokacin. Ni kawai mafita nake nema a yanzu. Yanzu dai turo min soyin gani, zan sama mana mafita." Kan WhatsApp ta koma ta yi mata forwarding. Sai da ta gama dubawa ta yi voice note, "Ki kwantar da hankalinki, zan yi wa malam magana ya rufe masa baki, ba zai sake magana akan wannan ba. Kuma ina so ki provoking nashi sosai, yanda idan akwai wasu zai turo miki, sai mu yi masa barazana za a shigar da ƙara, domin wannan ya zama rape case." Zaro idanu Maya ta yi, "Zan iya kuwa Jamsi? Gaskiya ina jin tsoro tunda kin ga ya fara ɗaurawa a status ɗinsa. Allah kaɗai ya san adadin waɗanda suka ga tsiraici na." Ta fashe da kuka. Ta ce, "Da Allah malama, ya kamata ki zama jaruma. Wannan yaron bai isa ya saka ki kuka ba. Shi ɗin banza, ki nuna masa ke ma 'yar zamani ce da tsohon ubansa za ki yi, ba wai shi ba." Tattakawa ta yi har gaban madubi tana karewa kanta kallo, sannan ta goge hawaye da bayan hannu. "Dole ne na zama jaruma, babu sauran kuka. Jamsi, ki fara wa malam ya rufe min bakin yaron nan har in yi aure. Zan kula da sauran aikin." Sallama suka yi, ta je wayar. Tana kan wayar Muhammad na ta kiranta. Sai da ta kashe ta neme shi suka ci gaba da hira. Da safe a makaranta tashi har mamun su ta kammala breakfast ɗin Muhammad. "Good morning Momsi, sannu da aiki." Murmushi ta yi, "Kina nan kina bacci har na gama komai. Yanzu driver za a bawa ya kai wa bakon ko kuma shine zai zo?" "Ya ce zai shigo, ai ina gama yau zai koma saboda ya turo da wuri. Yaran zamani kenan, ni ban ma yi magana da sauran 'yan uwanki ba, musamman Ramatu, tunda ɗan uwan mijinta ne ya kamata ta sani." Maya ta ce, "Mommy, ni ba zan kai shi gidan kowa ba yanzu. Daddy ne ya kamata ya kira su meeting ya faɗa musu da kansa an canja. Kin ga next time idan ya zo sai mu je, ko ba haka ba? Ba na son cin mutuncin su brother." "Zan yi wa daddyn ku magana, hakan ma yayi. Je ki yi wanka kafin ya shigo." Lokacin da ya shigo sai da ya gaisa da iyayen. Mommy.
Momi ta ƙara yi masa godiyar sayayyar da ya musu, sannan ya ci abinci suka fita gidajen ƙawayenta tana nuna masa shi akan wanda za ta aura. Wasu na mata murna, wasu na mata nasiha akan ba ta yi wa Amir adalci ba. Da yamma da zai tafi har da kukanta, ya rarrashi ta cewa ba zai ɗauki lokaci ba zai dawo da iyayensa a tsayar da magana ta zamo tasa har abada. Bayan tafiyarsa ta samu nutsuwar fuskantar Amir, aiko zagi da cin mutunci babu irin wanda bata sarfa masa ba. Dama Jamila ta faɗa mata an gama aiki kuma ba zai iya komai ba, domin malamin su ya tabbatar mata burga ce ba shi da wasu bayan wanda ya turo mata. Daga ƙarshe ma shi da kansa ya zo har gida ya ba ta haƙuri tare da tabbatar mata ya goge duka abubuwan kuma yana mata fatan alkhairi. Dadin su ma ya har gida ranar da daddare ya samu babban Samir ya ba shi haƙuri akan wani na gida ya fito yana son Maya kuma ba zai iya hana shi ya ba na waje ba. Ya ce ai dama ya faɗa wa Amir karambani ne kawai. Maya ba sa'ar aurensa ba ce, Allah ya haɗa kowa da rabonsa na alkhairi. Da ya dawo gida ya faɗa wa momin su ma yanda suka yi, sannan ya ce yana so ta sanar da yaranta duk yana son ganin su da safe zai sanar musu. Na nesa kuwa idan an gama taro sauran sa kira su a waya a faɗa musu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Wayar Bullet Multimedia ta haɗu da